Domin samun sabbin update na mining da kuma crypto, yadda zaka samu daloli a online, ka je Telegram ka yi searching wannan channel mai suna Herwa Gana Academy domin samun kuɗaɗe da kuma morewar rayuwarka. Murja da G-Fresh na shirin auren juna. Dadi Lola da Alpha Charles Borno sun yi martani kan tsinuwar Sadiya Haruna a Ka'aba. To, labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Dadi Lola fa da Alpha Charles Borno sun yi wa Sadiya Haruna zazzafan martani kan wannan zage-zage da ake ta yi a TikTok da kuma tsinuwar da ta yi musu a bakin ɗakin Ka'aba, inda ta yi faifan bidiyo kuma ta wallafa a shafin TikTok ɗinta. Tun shekaran da je wannan rikicin Sadiya Haruna da G-Fresh ne ya ɗau sabon salo a TikTok, inda aka tabbatar da cewa Sadiya Haruna ta yi musu addu'a kan Allah ya tsine musu albarka a bakin Ka'aba saboda abubuwan da suke mata da suke ƙoƙarin kashe mata aure. Da wasu sauran matsaltsalu dai da ke faruwa a tsakanin nasu, wanda can dai ake ta wannan rikici a TikTok. To masu sauraro, ga nan fayafayen bidiyon, sai ku gane wa idon ku da Dadi Lola ya zazzafan martani. Amma kafin nan, ku daure ku danna mana subscribe.
Matsala da ku shine abu ɗaya: idan an ce muku nema ilimi, sai ku ce hun ba ku da aiki sai zuwa comment section ɗin mutane aibata su da wasu abubuwa. Ku nema ilimi, ku dinga ɗan haɗawa da ɗan neman ilimi. Baran gaya miki wani abu: Allah nan da kike faɗa, Allah na kowa ne. Allah shi kuma shi adalci ta kai ƙaran wurin mai adalci ne, yana ma mutane adalci kowa da kowa. Kuma idan ka je Ka'aba, baran gaya miki wani abu, ba a ma mutum fatan banza a Ka'aba. Ba a ma mutum fatan banza a Ka'aba, saboda mala'iku suna tsaye, idan sun ansa sun ce amin, suna juyawa ne su ga wani irin addu'a kai. In dai mummunan alkaba'i ne, sai su gwada su ga kai wani irin hali kake yi, sai su tura maka ma a kanka. To kin ga duk addu'an da ta yi a ɗinta ya koma kanta, saboda ita ba uwata bace, ita ba dangina bane. Kuma Allah, na rantse da girman Allah, ba ni da wani abin da zai sa, ba ta da abin da zai sa in mata hasada face in fito in faɗa gaskiya. Batta da wannan abin da zai sa in mata hasada, saboda duk wani samu da wani menene, duk babu abin da mutum bai sani ba. Ku ne aka mai da ku wawaye, jakai, jahilai, marasa ilimi. Kullum sai a fake da addini ana manipulating din mutane. This manipulation, this is manipulation. Sai a fake da addini ana manipulating din mutane. Ai shi Allah ba a masa izgili da addininsa. Shi Saudiyan an ta mai da shi wasa ne. Ɗakin Ka'aba, ɗakin Allah, ki je ki tsaya kina addu'o'in banza akan wani, sai kuma kuna sana Allah zai ansa irin wannan addu'an. Ta dawo gida, don ibadunta ma ba karbabbiya bace. Ni na faɗa wannan. Kuma ai mu muna da bakin addu'a. Wallahi tallahi wa billahi lazi, idan zan yi alwala in ɗaura sallah in yi addu'a in roki Allah, wallahi tallahi ya fi nata zuwa nan da ta yi ta Saudiyan nan. Baran gaya muku, na rantse da girman Allah, in tashi ƙarfe 12 dare in yi addu'a da kuka, wallahi ya gwammace mu na yi shi wannan tsakanina da Allah na ne, ba wanda ya sani, ya fi wannan zuwan banzan da ta yi. Saboda me? Saboda ba ibada aka je ba, an je a kai karan wasu ne wurin Ubangiji. Shi kuma Ubangiji adalci yake da shi. Idan ku ta zo na ta duba ta bincike rayuwanta, shi wannan tsohon mijinta din ta mishi adalci a rayuwa? Idan ta mishi adalci, to sai Allah ya kama shi da haka. Kuma idan an taba ku, sai ku dinga an yi aure, an yi aure. Iyayenku dan ubanku da suka yi aure haka suka ballagazar da kansu a titi a bainan nasi, suna shan baki, suna sumbatan wannan ɗinku. Iyaye da da suna zaune, kunya ke tsakaninsu. Iyayenku da suka yi aure, sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka mai da shi content, da suka yi auren haka suka mai da nasu. Bara a fito a faɗa gaskiya ba. Jahilan banza, jahilan wofi, ku tabbakewa da addini kuna badala a doron kasa. To a hir ɗinku ba haka Allah ya ce ba, haka Annabi ya ce ba, kuma sai mun gaya muku gaskiya daga kuwa. Ita kuma addu'anta ko silin bai wuce ba. Eh wallahi, ko silin ba inda ya je. Ƙaryanta, na rantse da girman Allah, mun riga ta mun ce Allah. Ai duk abin da ai baka da wata falala da kake da shi na rayuwa shine kamar ka riƙe Allah da manzansa, kuma ka riƙe ibadunka, ka riƙe Allah gagam, wani bai isa sa ka taɓi ba. Ta tambayi ƙawarta da ta bi malamai ta yi shirka, ta sa aka bi mata malamai a Najeriya ta yi shirka akan a haukata ni. Na haukace? Dukkan ku da kuke zuwa ku zo ku yi tsinon ku yi zagin ku yi duk maganin ku, kun ga wani abu ya taɓa samu na mummuna? Wallahi tallahi, saboda na riga ku na ce Allah ne. Babu babban arzikin da yake tattare da mutum kamar ya riƙe Allah da manzansa, kuma ya dinga ibadansa, ya gyara gobensa. Shine babban arziki da Allah ya bawa. Amma duk wani wannan zage-zagen da wani tsine-tsine da wasu menene menene, duk baya wucewa silin. Saboda me? Saboda in zuciyanka mai tsafta ce, in zuciyanka tsaftacciyar zuciya ce, baka da lokacin wani banzan addu'a. Da kuke ta maganan an sa ta a gaba, an sa ta, ita ba ta sa mutane a gaba ba. Kuka san me take ma mutane kama a muta? She will poke people, and when they react, ku zo kuna ita wace ce da ba za sa ta a gaba ba.
You poke me, go insult me a comment section din mutane, ko kuma ka je kai maganganu na a baya, sai in zo in ji tsoron kan gagara maka magana. In ta mana a bayan fage, mu kuma mata a TikTok. Shine abin. Kuma ramakon gayya yafi na gayya zafi. Da ku da ita, Allah ya tsine muku albarka kuma. Tsinannun banza, tsinannun wofi.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Murja da G Fresh Kano State Material na shirin auren juna saboda irin yadda duniya ta yi musu ɗaurin ledan minti. Baya ga haka kuma, Murja da G Fresh suna ƙoƙarin auren junan ne saboda su rufa kansu asiri kan irin baƙin jini da suka yi a idon al'umma a fannin tarbiyya da kuma sanin ya kamata, wanda hakan ne ya ƙara haɗa kansu kan ganin cewa ba su dace da kowa ba sai da juna, wanda hakan ne ya saka suka fito bayanan nasa a TikTok suke bayyana wa mutane cewa shin sun dace ko kuma za su iya yin auren ko kuma kar su yi saboda gudun matsala, inda mutane suke cewa eh, lalle sun dace da juna saboda dama yawancin abubuwan su iri ɗaya ne, da wasu sauran bayanai dai wanda za mu kawo muku a bidiyon da za mu kawo muku a gaba. To ma sauraro, ga nan faifan bidiyon, sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Ji na amince zan auri G-Fresh, zan kuma fara yin soyayya da G-Fresh, amma da sharaɗi wannan shegen kishin naka dole sai ka rage shi, tunda ni mutum ce ta mutane. Idan ya je yau abu a wannan na da ran nan in yi ka haka kawai, ni ba soyayya nake da ke ba, ni ba wani abu ya zo ya tsiye ni aka zai je min faɗa. Sannan dole ka zama very class, ka dinka kama kanka. Dan wannan dan zuke-zuken nan da ake, dole a rage shi, saboda kai namiji ne, you have to very take care of me, saboda kai ne za ka yi maintain ɗina, saboda duk wannan shegen abin shi yake ba mu affecting a cikin rayuwar mu ta duniya. Dole ka rage bin mata gaskiya. Sannan ni ba na son mazinacin namiji. Duk wannan sharuɗa na ne, ai maganar gaskiya ce. Sannan ni idan an yi aure na amince, ba zan ki amincewa ba. Maganar wani taɓa taɓa ko yaushe ba wannan maganar. Sharuɗa na kenan da shegen kishi. Gas ga dandanan yi abin da bai kai ya kawo ba, ai shi kaza, ga yar wura uban mita, ga yi da shegen san mata. To billahi lazidi ya ka aje wani. In ba haka ba, gaskiya ni ba zan auri kazamin namiji ba.
Dota ba na dage zaki ce ba, mun dage zaki ce. Eh, ai shi aure abu ne mai kyau. Abu ne mai kyau, my lovely daughter. You know I love you, honey. Mwah. Hey, mana. I love you. Tell the whole world that I love you. And I'm proud of you, honey. I'm so proud of you. Ina alfahari da ke, yawwa, daga ya to miji. Eh, me faru? Amma ku 'yan comment section, abinda kuka ce muna buƙata mu ji ra'ayinku. Wannan magana da take gaya muku da gaske take fa? Da gaske take fa? Yawwa. Ita a gefe wannan hayaniyar da kuke gani, in mun zo acting ɗinmu ne muke soki burutsun mu. So ni wa da wa Allah ya haɗa ni in ba da mata aure na ba? Da wa Allah ya haɗa ni wacce zan yi business ɗina cool, ta yi business ɗinta cool, mu ci gaba da rayuwar mu tare, mu tsufa tare. Me kuka ce 'yan comment section? Daga ni har ita ni 'yan albarka ne kuma 'yan baiwa ne. Taurari biyu sun fi tauraro ɗaya. Taurari biyu sun fi tauraruwa ɗaya. Yawwa. So sai mun ji ku, ku rubuta a comment section a ƙasan ƙaurina. Eh, ku rubuta mana, muna sauraron ku. I love you da
Ba aure ne ba na so ba, maganar gaskiya ni jima'i ne ba na so. Ai maganar Allah ce, ma'ana kwanciyar aure. Ni da a ce idan ne aure na za a ƙyale na salin alin, sai dai in ci in koshi in buka tifa, wallahi aure ko gobe ne, salamu alaikum Najeriya. Amma ni ba zai yi ba ni na aure a wani zuwa ita shinshina ka ka ce wani abinci ko wani kaza a ita shi. Akwai wata ƙawata da na je gidan ta gaya maka tana cikin mijin ya zo ya fara shinshina mata kunne aka kawai, ina dalili? Amma a ƙyale ni na ta abinci. Gashi nan shi kuma G-Fresh da kuke ganin shi, na rantse da Allah mayan mata ne. Ba yanda za in auri G-Fresh ya ƙyale ni. Ai maganar gaskiya ce, saboda ni na ga alama escape da kyar nake yin shi. Kuma ni daman ina yawan gaya wa mutum in ce duk maganar da kasancewa idan ta fito zaka ji kunya, kar ka aikata a gabana ko kuma kar ka faɗa min ita. Ni ina yawan faɗi. To billahi lazi G-Fresh ni ba zan iya ba, ina.
Kullum kai bayi da aiki, buri na in aure ki, in miki kaza, in miki kaza. To ni ba na son jima'i wallahi, ban na haka kawai, in aljanu ne Allah ya fitan min da. Fresh ya dage akan mu fara soyayya da shi har ta kai mu ga aure. Sai na ce to babu damuwa, amma zan nemi shawarar ku yan social media, TikTok, abokan gwagwarmaya. Shin kuna ganin na fara soyayya da G Fresh har ma ta kai ga na aure shi, ko kuma ya kuke gani? Kuna hakan bai ba? Ni dai na farko abin da yasa ban amince mishi ba, G Fresh idan dare yayi, dan kwazazzaɓe kwazazzaɓen da yake a kwakwalwarsa wallahi ya fi nawa yawa. Abinda kwakwalwarsa take ɗauka ya fi nawa yawa. In yi wata katobarar, na rantse da Allah ni da kaina buya nake yi. Na farko gashi G Fresh da ɗan bura uban kishi. Ni aka ba ban ce ina san shi ba, ban ce kaza ba, ban ce zan aure shi ba, ina gaya muku. Amma aka kira ni a waya kenan ba zaman lafiya, ya dinga waye wannan aini na ni ki ban amsa, idan bacca so na kenan sai ki kaza, sai ki kaza, ki wayanki. What? Ni mace ce da maza ke liking, so dole ina da mu'amala da maza. Amma kuma ya kuke gani, shin in yi soyayya da G Fresh mi aure ko kuma amma ba? Ya kuke dai gani? Ina jiran amsar ku.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa Murja da G-Fresh na shirin auren juna, kana kuma Dadilola da Alpha Charles Borno sun yi martani kan tsinuwar Sadiya Haruna da ta yi musu a Ka'aba. Lalle Dadilola ya mai da zazzafan martani inda ya bayyana cewa lalle duk wani abin da Sadiya Haruna ta yi a banza, saboda ita ma tsinanniya ce. Da wasu sauran matsaltsalu dai da suka ta faruwa tsakanin waɗannan 'yan TikTok inda suke ta nema tsira. Kana kuma kun ji cewa G-Fresh da Kano Street Material da kuma Murja Kunya na shirin auren juna kan irin matsaltsalu da suka fuskanta a rayuwa, wanda dukansu sun yi aure sun fito, inda suka bayyana cewa babu wanda ya dace da su sai su ya su wa junansu. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe da kuma alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.